To shine nace masa, da nace bana neman taimakon Shehu Tijjani, bana da taimakon na Ibrahim Inyas, bana taimakon na Abdulkadiri, bana neman taimakon na Shehu Usman Dan Fodiyo, nace kai har koma na manzon Allah bana so. Ashe kenan ina nuna cewa manzon Allah yana da daraja, yana da kima. Idan shi ban nemi daraja taimakonsa ba a lokacin da in fada musiba, ashe ya fi cancanta kar in nemi taimakon Tijjani, Inyasi, Abdulkadiri, Usman Dan Fodiyo. Na ce masa, ka ji abin da na gama magana na gama magana na ne don in rusa waɗancan da ake ta neman taimakonsu. In dai ba a nemi taimakon manzon Allah ba, ashe min babi aula ya fi cancanta kar a nemi taimakon Tijjani, Abdulkadiri, Dan Fodiyo. Na ce haka ne, ya ce haka ne. Na ce masa na biyu, baka mun adalci ba. A da na faɗi haka sai ya ce wallahi malam, wannan magana wadda suka a waɗanda na fara jin su na ɗauke ta ‘'yan uwanka ne ahlus sunna. Na san dai ji ai. Na ce ‘yan uwa na ahlus sunna, eh. Na ce to duk da haka dai baka mun adalci ba. Kana jin duk wanda yake kiran kansa ahlus sunna, kana jin muna tafiya 100% ba zai mun makirce ba, zai mun ƙarya ba? Na ce ahlus sunna ne nawa ne wanda yake kiran kansa ahlus sunna yau inda zan faɗi mutu zai yi dariya. Na ce kuma ya za a yi ni da na faɗi wannan magana, matsalar ta wace ni na faɗe ta, ba kana da namban waya na, ba ka kira ni ka nemi abin da ka rubuta clarification ɗin ni ne maka ba, sai ka ɗauki maganan a bakin wani fahimtan wani, ka ce a bakin ahlus sunna ka ji kuma kai ba ka yi gini a kai. Na ce a babi na adalci sai ka kira ni ka ce malam na ji ka ce ko na manzo Allah baka so, ka mun ƙarin bayani ne kake ka kira ni. Ya ka ɗauke ta a wajen wani mutumi kuma wai dan cewa su shi ahlus sunna ne, kana ji duk ahlus sunna yana tafiya da ni, yana tafiya da ni, ba wani hikidu tare da shi da yake ya riƙe ni a zuciya ko wani kulli. Shi da kansa ya yarda cewa bai mun adalci ba. Allah ya yafe masa, ya yafe mana baki ɗaya. To, abin da nake so in faɗa a nan, bayan mun yi wannan magana da shi, ya tabbatar da abin da na faɗa haka yake. Sai in ce to Allah ya gafarta maka, Allah ya gafarta mana. Sai rufe waya. To ni raddin da nake so dan mayar a nan ba shi kaɗai dan mayarwa ba. Da mu ɗauki waɗannan kalmomi mu sa su a mizani na ilimi, mu auna su, mu ga shin akwai muzanta manzon Allah a ciki, akwai walakanta shi. Mu fara ma da wasu wanda suka ce ma zagi ne. Menene zagi? Da mun je wajen muƙabalan tambaye su, nace in ce musu amun ta mun ta'arifi, amun definition me zagi. Idan na ce ba na son taimakon manzon Allah, zagi ne? A wane yare? A wane ƙa'ida? A sai a karanta mu a littafi da ya zama zagi, a kuma mun ta'arifi na zagi. Ina buƙatan haka har yanzu a wajensu. Zagi ta ina? Yanzu misali kai ka ban kyauta, sai ce ba na so, na zage ka? Eh, wannan simple example, kawai ka ban kyauta ce ba na so, sai kai kara naka ce na zage ka? Cewa ba na so zagi ne? Ai ata ta abin da zaka ce, to tunda baka so wani yana so. Ba gama ba? Sai yasa na ce gwamnan Bauchi da yana da fahimta, ba don waɗansu na so su kai su faro ba, yana jin wannan magana kawai abin da ya kamata ya ce, ba dai an kai don a zuga shi ba ne? To zai ce ba Idris ya ce bai son taimakon manzo Allah ba, to mu muna so, mu muna so. Ba za mu tilasta shi ya so ba, shi kuma ba dai tilasta mu mu ki so ba. An wuce ko ba wuce ba? Kai da kake so taimakonsa in ka shiga musiba, shikenan. Ni da bana son taimakonsa in na shiga musiba, shikenan. Ni me yasa nace bana son taimakon manzon Allah in na shiga musiba? Wallahi tallahi, Zan iya karanta littafai 1000, malamai 1000 da wannan ita ce aƙidansu. Kai wasu suka ce ma wanda bai yarda da wannan ba kafiri ne, domin ya yarda ya bauta wa manzon Allah. Me yasa suka ce ya yarda ya bauta wa manzon Allah? Saboda roƙo ibada ne. Manzon Allah shi da kansa ya ce addu'a huwal ibada. Roƙo ibada ne, ibada kuma ba a yi wa kowa sai Allah. Wanda ya ibada ma wani ya zama kafiri. Wannan matsala ce take ta shafi aƙida tsantsa. Sai sa duk malaman Saudi Arabia in ka kawo mu mutum ɗaya tak, billahi allazi la ilaha illa huwa, da wadda suka mutu da wadda suke raye, ya ce ya halatta a nemi taimakon manzon Allah ko a so taimakon manzon Allah in musiba ta samu mutum, billahi allazi la ilaha, kowa ya ji dan baka miliyan 1 kyauta. Ko waɗanda suka mutu ko waɗanda suke raye, a malaman Saudi Arabia sanannu da ya ce in musiba ta same ka, ka so ko ka yi kwaɗayi ko ka nemi taimakon manzon Allah, zan baka miliyan 1. Wannan littafin da yake gabana kun sa gashi na Ibn Taymiyyah ne, sunansa Al-Istighathatu fi Radd alal Bakari Ash-Shafi'i As-Sufi Al-Misri. Shine ranar Juma'a ne muku magana shi wannan mutumi sufi ne, dan bid'a ne, duk sharrin da aka yi wa Ibn Taymiyyah yana cikin wanda suka yi shi, kuma daƙiƙi ne. Yakan saci wasu maganganun Ibn Taymiyyah ma ya sa a littattafansa, amma sai da dinga shari'a Ibn Taymiyyah. Kai ya taɓa cakwa mai Ibn Taymiyyah ma saboda tsabar cin haushi Ibn Taymiyyah ya yaga masa riga, wai zai kai karansa. Ibn Taymiyyah ce, ah, ka sake ni mana, in ana kaiwa kara kuma sai ka cakwa mai ni, an kai kara na ita gwamnati za ta zo a tafi da ni, kai ne mai kara kenan, kai ne mai hukunci. Kafin ya sake Ibn Taymiyyah, he da waɗanda suke kusa da gurin suka far masa, ya fita a guje Ibn Taymiyyah. Haushinsa da Ibn Taymiyyah ba ta rage zaginsa da yake ba, da hada shi da sarakuna da yake, da hada shi da jahilai da suke kai, yana cin wanda suka sa aka kona littafin Ibn Taymiyyah. Wannan mutumi din a Masar aka kona gidansa, aka kona littafansa Albakari. To daga dan bid'a ba abin da ba zai maka bandi akan aqida ne. To a ciki ya hikayo cewan ijma'i ne ma ba a neman taimakon manzon Allah lokacin fitina, yace ji ijma'i ne ma na malamai. Don haka yanzu ko da wannan muƙabala ba a yi ta ba, dan riƙa zuwa da littattafai ɗaya bayan ɗaya ina karanta muku ɗaya bayan ɗaya, wadda suka ce wadda ya nemi taimakon manzon Allah kafiri ne ma, ba majuse ne, ba ma guje ne, bai san addini ba, bai rarrabe waye Allah waye manzon Allah ba. Shi a wurinsa da Allah da annabi suna musaye ne. Wanda ya ce da Allah da annabi suna musaye ne kafiri ne. Allah baya musaye da kowa, Allah baya da mataimaki, Allah baya da aboki, Allah baya neman shawaran kowa in zai wani abu ko cikin annaba ko mala'iku. Shi kadai yake a mulkinsa, shi kadai yake a zatinsa, shi kadai yake a sunansa, shi kadai yake a siffansa, shi kadai yake a bauta masa da ra'ayi. An fahimci wannan? To mu dawo wannan kalma da nake magana a kanta, cewan idan mutum ya ce baya son ko na manzon Allah baya so, ko na manzon Allah baya so, kalman ko a balaga ta Hausa tana nufin hatta, hatta ko hatta, wai har. In ka ce har, kana nufin an kai ƙololuwa. Yanzu misali kana magana da yaro wani abu, ya kace masa ko babanka. Da kace ko babanka, mai kake nufi? Babansa ya fi shi daraja, ko ba haka bane? To ko babanka ba zan yarda ba, balle kai. Kenan in ban nemi taimakon manzon Allah ba, to ba zan nemi taimakon Inyasi ba, ko Tijjani, ko Kadiri, ko Shehu Usmanu. Wannan ita ce aqida na. Billahi allazi fa inda a samun bindiga, inda a samun bindiga, ba zan taba dawowa ba. In kai rantsuwa kace zan dawo, in kai rantsuwa kace zan dawo, wala za ka yi ta kafara har ka mutu. Kun sa abin da yasa na faɗi wannan?
Amma kircin da suka